To Hajiya Naja'atu Muhammad, da farko ya kike kallon waɗannan hukunce-hukunce?
In ka duba hukunce-hukuncen mafi yawa, kamar kashi 90 daga cikin 100, wato ana kwacewa ne daga hannun wani fatin, wato a bawa APC, fatin da ke da gwamnatin tarayya.
Wato a karɓe daga hannun 'yan adawa a baiwa gwamnati mai mulki.
Ni ban yadda cewar adawa ba ce, saboda ƙasar mu ce. Wanda yake gwamna ya ci gwamna a jiharsa, ai ɗan jihar ne. So ba za ka iya ce masa ɗan adawa ba. Ɗan ƙasar ne, hakkinsu ne, kuma al'umma sun fito sun yi dafifi, sai a samu ɗan wani abu, wata ƴar ƙarya, sai a sagala, sai a ce duk zaɓen nan da mutane suka yi, duk dafifin da suka yi, duk yawansu da suka yi, an zubar. To ka gani, maganar zaɓi, maganar demokradiyya yanzu a Najeriya babu ita. In ka duba zaɓuɓɓukan ma da aka yi kwanan nan, a misali na Kogi, a ce wai za a yi zaɓe, DSS su je, sojojin ƙasa su je, police su je, har ma sojojin ruwa aka tura fa suka yi wannan kama karya. Daman ita demokradiyya na farko zaɓi, na biyu kuma ya zama na cewar kana da hurumin da za ka ce a ga yadda za a sarrafa maka dukiyarka. To jami'an tsaron yanzu sun zama 'yan bangar siyasa, yanzu da su ake kama karyar yadda za a ƙwace mulki ta ƙarfi ta yaji, a hana mutane zaɓe, in ka ci baka ci ba, baka ci ba ka ci.
To Hajiya, idan an kai mizanin da kotuna ne za su dinga bayyana waɗanda suka ci zaɓe, me zai zama matsayin hukumar zaɓe da kuma talakawan da suke tururuwa domin zaɓin abin da suke so?
A'a, to ai yanzu abin da ke faruwa, in za ka tambayi ɗan Najeriya 1000, guda 1000 za su ce maka babu amfanin ma su je kaɗa kuri'ar, babu amfanin su je kotu. Ka gane? Da yawa mutane yanzu ba wanda zai fita ya ɓata lokacinsa ya ce ya tafi. Tun daga lokacin zaɓen ma kana gani suna fito da makaroni, spaghetti, waye, taliya, ana ba mutane abin da bai ka. To ina zaɓi? Sai a cusa ka cikin wani matsanancin hali da in aka baka ₦500 za ka ci garau-garau ta wannan ranar, sai ka salwantar da abinka. To kaga ba magana ma zaɓi, kawai ya zama na cewar mai ƙarfi ya bige mara ƙarfi. Saboda haka ba wani maganar demokradiyya. Mutane abin da ya rage wa ɗan Najeriya guda biyu ne sai su zaɓa. Ko dai su fito su ce su wannan abin da ake ba su yadda ba, dan hakkin su ne, ko kuma su yadda a ci gaba da karkashe mu, a kashe wanda za a kashe, a kulla wanda za a kulle, a kassara wanda za a kassara, sai mu shiru mu ci gaba da zama a cikin haka.
Haka za a yi ta tafiya kenan?
Haka za a yi ta tafiya, don saboda ai shi yanci ba na rago ba ne. Daman tun da Allah halicci duniya, ai tsakanin azzalumi ne da azzalumai. Sai daga tsakiya ne za ka samu waɗanda suke kyamatar zaluncin kuma suke yaƙi akan a daina zaluncin, a tabbatar da gaskiya. To kuma sannan daga cikin tsakiya akwai munafukai matsorata. To da munafukan da matsoratan su suka fi yawa a Najeriya. To ya za a yi ka samu yanci? Yanci ba na rago ba ne. Wanda zai baka yanci haka zuƙa ba zai yiwu ba.
Hajiya, kin daɗe kina gwagwarmayar siyasa da lura da yadda al'amura suke tafiya a Najeriya. Wace fata kike da shi?
Fata na shine cewar al'umman Najeriya ko kuma kalilan ɗin nan mu namu waɗanda Allah yake zance kalilan. Allah ya sa mu tashi mu ce ba mu yadda da wannan kama karya da ake ba. In ba haka ba, ba mu ma da ƙasa. In ka ga hukuma a Najeriya ta zo ne don cuce ka. Ba wanda za a cuta a Najeriya yau ya ce ga inda zai kai ƙara a fitar masa da hakkinsa. To ina ƙasa? Fata na shine cewar 'yan Najeriya su ce ba su yadda ba. In kai shiru ka yadda, amma in kuka fito muka ce ba mu yadda ba, to za a gyara. Duk ƙasar da ta rasa wanda zai ce abin da ake ba daidai ba ne, ƙasar ta gama halaka.
Hajiya Naja'atu, mun gode sosai da wannan bayani.
To ni gode, Bashir.